Shi irin na Haruna ne da Ibrahim alaihi salam. Duba ku gani, yanzu yana sara dukiya, yana barna. Yanzu wannan ma addinin annabawa ne? To sai sahabbai suka shiga cikin kokonto, ko dai abin da suka yi laifi, saboda akwai matsala game da itlaful arzaq, itlaful amwal, ina hukuncin barnatar da dukiya? Kamar mutum kawai zai rusa gidan shi lafiyayye dan yana so ya yi wani, ina hukuncin haka a musulunci? Akwai matsala game da wannan, ko a ƙona gona ko a lalata abinci don kwastam ta ƙwace shinkafa, ina hukuncin ta ƙona ta? Haka ɓarnatar da dukiya ne. Kun tana mun karanta waɗannan buhus ɗin a cikin littafin Iktida ko? To wasu malamai suna ganin dalilin wannan cewa akwai halascin ƙona juz'un min al-mali, itlafu juz'in min al-mali li maslahatil baqi, a ƙona ko a lalata wani sashe na dukiya don sauran ya gyaru. Kamar kana da gida, sai ka ga wani waje ya samu matsala, sai ka rushe shi ka gyara, don in ba a gyara ba to duka gidan zai samu matsala. Alal misali, a ce wata katanga ce, sai ka lura cewa kwata tana cinye ta, kaga dole a gyara ta. To garin gyara ta kuma za a buƙaci zuwa ga rusa ta. Ko kuma wani ɗaki wanda abin nan a ce masai, irin gidajenmu na da, masai ya shigo cikin ɗakin ya rarrake ɗakin, sai ka rusa dan ka gyara, to wannan ya halasta. Amma mujarradin kawai yadda masu kuɗi suke ɗin nan yanzu, kawai mutum yana da gida ya ga cewa kai, ni ba na son gidan nan yanzu ba, kawai ba a yayin shi, kawai ya rusa shi ya sake wani, wannan haramun ne jama'a a musulunci, domin ɓarnar dukiya ce. Sai in akwai wata maslaha, kamar misali a ce hukuma ce za ta yi titi ko za a mai da shi asibiti, ko kuma gidan ya ma kaɗan ne, kaga akwai maslaha yanzu za ka buɗa shi ka faɗaɗa shi saboda iyalanka sun yawa. Amma haka nan kawai saboda yayi kawai ka ce bari ka rusa ka canza. Ko misali a ce ka ce sutura ka ce irin wannan kayan da an daina yayin su, ko sai ka ɗauko sai ka ƙona. Maimakon ka ba su da sadaka ga almajirai nan, ga talakawa, ga fakirai, to babu kyau irin wannan. To haka kuma abin da gwamnatoci suke yi, a tara shinkafa tan-tan mai yawa, sai a ce duka tun da dai na 'yan sumogal ne da ake cewa an ƙwace a hannun 'yan sumogal, bayan su an talauta su, kuma sai a sa wuta a ƙona waɗannan kayayyakin da suturin da kayan electronics da menene duka a ƙona su gari guda. Wannan ma babu kyau, itlaful amwali ne, babu kyau, yana daga cikin israfi. Allah kuma ya hana, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. To wannan abin da sahabbai suka yi a wajen, har sai suka shiga damuwa akai cewa to ko dai abin da suka yi ba daidai ba ne. Sai Allah ya saukar da aya: ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idnillah. Babu wata dabiniya da kuka sare ko wacce kuka bari akan tushenta, da abin da kuka yi Allah ya ba da izini. Wannan yana da gaskiya abin da wasu malamai suke ganin hujja ne akan cewa duk mujtahidi musibun, ya dace, domin Allah ya ce fa bi idnillah, duka guda biyu da sarewa da bari duka ɗaya ne. Duk da yake wannan matsala ce take saɓani a kuma malaman usul fiqi, kuma za mu zo mu ji wasu bayanai akan ta game da la yusalli anna ahadukum illa fi Bani Quraiza, wanda shi ma wani dalili da suke amfani da shi wajen ƙoƙarin nuna cewa kullu mujtahidin musibun, wanda a hakikance ba daidai ba ne wannan magana. Amma Allah ya ba su mafita, ya nuna musu cewa ba komai, saboda maslahar a lokacin yanzu idan aka ce suwana da suka yi abin da suka ba su kyauta ba, to an kashe musu gwiwa kenan a wurin jihadi, za su zama sun yi losing moral ɗinsu. Da aka sai Allah ya yi endorsing duk guda biyu cewa duk abin da aka yi babu laifi. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan malamai sun yi saɓani akan fasarar mai lina. Wasu suka ce eh, abin da ya sa aka kira ba a ce ma qata'tum min nakhlin ko min shajarati nakhlin ba, aka ce linatin, saboda allina wani nau'i ne na dabino. An yi saɓani akan fassarar wani irin dabino ne wajen ra'ayi 10. Wasu suka ce a dabino ne wanda shi ba a rayuwa a kan shi, ba irin kaman ajuwa ne da alburni da makamantansu, dabinai na Makka na Alamadina waɗanda mutane suke rayuwa a kansu a matsayin mejo abinci ba. Wannan wani dabino ne wanda yake na daban, wanda ba shi ne muhimmin abinci a wurinsu ba.
Da haka shi yasa ya halasta a sare shi. Amma da a ce asalin abincinsu ne wanda yake gama garin abincinsu, bai halasta ba. Wasu malamai sun yi wannan taujihi, aka ce wannan wanda suke siyarwa ne, ana amfani da shi wajen samar da wasu ababen amfanin abinci. Kamar ana misali, ana dandaka shi, a jiƙa shi, a samu kala, wato a fitar da wata kala irin da ake zuba abinci, kamar da ake sawa abinci, a sawa shinkafa wani abu sai kaga ta yi wani ja haka ta ba da sha'awa. To akwai abincin da suke yi suna mushi kamar a ce ana rina shi. Ko mun gani, za ga akwai gidan abinci na yan gayu wanda shinkafa ba za ka ganta haka yadda ka saba ganin ta. Akwai wani sanadari da suka kamar sai ga ta zama ja ko ta zama green. To shi ma wannan dabinon abin da ake da shi kenan, ana rina abinci, ana kuma tace shi, ana yin a yi juice da ruwan shi. To da haka ba asalin abincinsu ba ne, shi sa aka ya halasta sai aka sare. Akwai da maganganu da dama da malamai suka yi don taujihi. To kuma iyaye ne Allah ya ce abin da suka yi ba kuskure ba ne. Da haka sun fita daga duk zargin mai zargi, domin Allah da ya halicce su kuma ya ba su damar su wannan yaƙin ya ce ba kuskure ba. Fa arsalu ilayhi, sai suka ji wahala, suka ga ba za su iya da wannan yaki ba, sai suka sake aiko da sako cewa nahnu nakhruju anil Madina, shikenan mun yadda za mu fita daga Madina, mun yadda. Fa anzalahum ala an yakhruju anha bi nufusihim wa zarari. Sai ce to shikenan za ku fita da kawunan ku da iyalan ku kawai. Wani abu da na manta shine wancan labarin na dalilin, akwai wani dalili daban da aka ambata ban da shi, wanda al-Imam Abu Dawud ya rawaito, wanda yake nuni zuwa ga cewa wani dalili ne daban, ba dalilin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dalilin suna ƙoƙarin ƙulla makirci, suna ƙoƙarin ƙulla alliance da sauran kafirai dan a yake shi. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan. Wa anna lahum ma hamalat al-iblu illa as-silah, kuma ya yadda kowa ya ɗauki abin da annabi ya ce musu, na yadda kowa ya ɗauki abin da raƙumi zai iya ɗauka daga cikin dukiya, amma banda makami. Ba za ka ɗauki kwari da baka ko takobi ko sulke ko duk abin da ake amfani da shi wajen yaƙi, ba za ka ɗauka ba. Amma za ka yi ɗaukar duk abin da zai maka amfani na dukiyarka, matuƙar raƙuminka zai iya ɗauka. Ma'ana banda overload kenan, iyakacin lodin raƙuminka ko za ka ɗauka shi kenan. Shine sai ya ce وقبض النبي صلى الله عليه وسلم الأموال والحلقة وهي السلاح. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwashi gaba ɗaya dukiyoyi da kuma makamai, kamar yadda Ibn Sa'd ya rawaito a cikin Tabaqat da Imam al-Waqidi a cikin Maghazi ɗinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mallaki duk abin da suka bari, ma'ana sun dole sun bar raƙuma, sun bar shanu, sun bar dukiyoyi waɗanda raƙuma ba za su iya ɗauka ba. Mutum ne da raƙumi ƙwaya ɗaya, kaga ba zai ɗauki kayan gida ba, su gadaje da tukwane da kwanuka da dukiyoyi, ga gonakinsu kuma na dabino kewaye da anguwar gaba ɗaya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mallake wannan gaba ɗaya. Wa kanat banu nadiri khalisatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dukiya ta zama gaba ɗaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walzil qurba. Ya zama nashi ne, ba araba ba. Wasu sahabbai suka ce araba a wasu, sai Allah ya ce ai ba ku fama aujaftum alaihi min kailin wala rikab, ai ba ku yaki. Wannan fai'i duk da yake an yi muqaddimat na yaki, shine an sako makamai, an fito, an zo an tsaya, kuma sun fara harbe harbe. Kaga an yi kamar wani dan atisayi, wato kamar za a yaki, an kusa gwabzawa amma ba gwabzawa. Da aka fai'i ne duka na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi maganganu da dama akan wannan fai'i, shin akwai shi har bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko an share shi da aya ta abin nan ta magana ganima a cikin suratul Tauba, ko yaya? Magana ce dai mai tsayi a gun malaman tafsiri da sauran malaman musulunci. Amma dai wannan dukiya ta zama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li nawaibihi, ga dukkanin bukatunsa. In ya gama bukatun shi, wa masalihul muslimin, sai sauran kuma musulmai ya tarba musu. Yakan cire ma iyalan shi abincin shekara daga wannan gona. Saura kuma duk wanda yake da wata buƙata, wanda yake bi bashi, wanda yake da wata harka, wanda yake so ya gina gida, wanda yake kaza, sai manzo Allah ya tarba musu, ya tarba musu. Wani za a yanto shi, wani bai da lafiya, za a biya mushi kuɗin asibiti. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya dinga yi. Walam yukhammisha, ba a cire khumsi ba, li anna Allah afa'aha alaihi, Domin Allah subhanahu wataala ya bashi ita gaba ɗaya a matsayin dukiya ta fai'i, shine ganima wacce ba a yaki ba. Walam yujifil muslimuna alaiha bi kailin wala rikal. Musulmai ba su zo suka hau wajen da ainihin maka dawakai ko ababen hawa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi bai ba su gaba ɗaya, sai ya ba wa Qurayshawa, ya ce ma mutanen Madina, idan kun so zan raba in ba kowa, amma kuma waɗannan Qurayshawa da ke zaune a gidajen ku su ci gaba da zama a gidajen. Idan kun so kuma in ba su ku ƙyale ku, amma zan ba su abin da zai ishe su, kowa ya fita ya je ya gina gidan shi. Sai suka zaɓi wannan na biyu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan dukiyar, manzo a matsayin kyauta kenan, ba a matsayin ganima ba, ya baiwa muhajiruna wanda ke zaune a gidajen Ansarawa, ya babba su, su kuma suka je suka gina gidajensu. Amma an ce akwai mutum uku a cikin mutanen Madina waɗanda ya ba. Daga cikinsu akwai Abu Dubana ko Abu Dujana, Abu Dujana Simak ibn Kharsha, akwai kuma wani mutum mai suna Sahal ibn Hunayf, babban sahabin nan, sannan kuma sai Al-Harith ibn Simma. Waɗannan guda uku su ya ba su saboda suna cikin talauci da buƙata. Sai kuma babban sahabi Sa'ad ibn Mu'az radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi ya bashi kyautan takobin ɗaya daga cikin manyan kafiran nan, shine Sallam ibn Abi al-Huqayq. Yana da wani takobi wanda ake labarin takobin gaba ɗaya a Madina, ana ji da takobin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya takobin, sai ba wannan jagora na cikin abin nan sahabban Madina, shine Sa'ad ibn Mu'az. Sauran dukiyar kuma duka ya raba ta ga ainihin sahabbai. To wannan dukiyar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ta ci gaba da zama a hannunsa har zuwa rasuwar shi. Bayan da ya rasu sai ta koma hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar ya riƙe wannan dukiya har aka kai ga su Abbas da Ali radiyallahu anhu suka zo suka ce sai ba su dukiyar nan. Da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma suka zo cewa a ba su nasu. Yace ai babu gado, wannan dukiya ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, kuma ni yanzu ni ne halifansa, dan haka ni zan ci gaba da rikewa, kuma duk abin da ya kama a yi da ita zan ci gaba da yi yadda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Haka har zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Zamanin Sayyidina Umar ba su kasa a gwiwa ba, Sayyidina Ali suka ƙara dawowa cewa su fa suna so a ba su wannan dukiyar tunda su ne dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su riƙe ta. Sayyidina Umar da suka matsa mai ce to shikenan, zan ba ku, ku je ku ci gaba da rikewa, amma da sharaɗin za ku ci gaba da gudanar da ita a bisa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da gudanarwa. Ma'ana yanzu kamar ya wakilta su kenan cewa a cire ma mutanen gidan manzon Allah da danginsa abin da za su rayu a kai, saura kuma a yi ta sadaka da shi. Ma'ana duk sanda aka samu mahsulat, aka girba dabinan, aka tara shi, to sai a ware abin da zai ishi bukatun gidan iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka cire na iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saura kuma sai a yi duk bukatun da ya kama, sai kuma Allah ya kai mu dabino ya ƙara, an ƙara harvesting wani. To haka suka ci gaba da rikewa. Daga baya kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, har suka taɓa yin rikici a kai. Sayyidina Umar yana zaune a fadarsa tare da sauran sahabbai, sai ga Aliyu da shi da Abbas suka zo suna rikici. A wata riwaya aka ce fata saba, har suka zazzagi junansu. Kasan abin duniya ba abin da bai iya jawo tsakanin mutane. A riwayar Muslim sai da aka ambaci ma irin zagi, aka ce Abbas ya ce ma Sayyidina Umar, ka shiga tsakanina da wannan hadha zalimul fajir kazib, ka shiga tsakanina da wannan mugu macuci. Ba ka muke fara da ana rikici akan kuɗi, ko mun imanin mutum sai ai macuci ne, ko liman ne, ko babanka ne, ko sirikinka ne, ko oganka ne, zaka faɗi wannan kalmomi akan shi, shi ai azzalimi ne, ai macuci ne, ai wallahi ya zalunci mutane, saboda an ji an so wasu kuɗaɗe, ya ana ganin ya fita kansu. To suka faɗa wa junansu irin wannan kalmomin. Daga baya sai na Umar ya ce musu, ni me yana wa a ciki? Ku kamar ba kuka ce sai an ba ku ci gaba da gudanarwa, kuma na ba ku yanzu ku ce muku wani hukunci, ni ban da wani hukunci, ku je ku sulhunta kanku. To abin da dai aka ba da labari kamar yadda yake cikin Fathul Bari, Ibn Hajar ya ba da labarin, ya bibi kisoshin cewa daga ƙarshe dai dangin Aliyu suka galabaici dangin Abbas akan wannan dukiya da aka bayan Sayyidina Ali, ƴaƴansa su Hassan da su Hussein da su Zainul Abidina su suka ci gaba da riƙe wannan gonaki. To kaga ƴan Shi'a ba sa faɗan duka wannan, ba sa faɗan shi. Sai a faɗi Fadak, a ce ai Fadak gona ce ta Fatima, a Sayyidina Abubakar ya kwaci. To kaga su ma kansu ai Sayyidina Abubakar ko manta yana da ƴa a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ma a farkon al'amari sun zo cewa a ba su thumunin su, a Ba su gadon su na matan aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar dukiya, suna ganin su ma suna da gado. Sayyidina Abubakar ya ce musu ba ku da gado, ba a gadon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ya bari din ma dama ba wani abu ba ne in ban da waɗannan gonakin. Dama kuma ya ce nahnu la nuwarrath ko la nuwarrithu. Akwai riwaya da kuma la nurathu, ba a gadan mu, la nurathu ko kuma la nuwarrithu, ba ma bar wa kowa gado. Duka sun yi riwayoyi. Da haka ma taraknahu sadaqa, banda waɗannan gonaki wanda fai'i ne da Allah ya bashi, manzo Allah sai bai bar wani abu na azo a gani ba. Wata abu na abu da za a ce misali kuɗi ajiyayyu ko suturu ko garken dabbobi ko gidaje da gine-gine da sauran properties, bai bar komai ba. Ba abin da ya bari in banda da dumarsa ta sallah, in banda takobinsa, in banda abin hawansa na zuwa yaƙi, in banda sulkensa, irin waɗannan abubuwan waɗanda ba su kai sun kawo ba. To yana za su rabu wannan gagadan da yawa ga mutane da yawa. Ina fatan mun gane. Almuhimmu dai wannan shine abin da ya faru a tarihance, wallahu ta'ala. Shine waɗannan Banu Quraiza, Banu Nadir, an samu mutum biyu daga cikin su wanda su a lokacin sai suka ce sun musulunta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar musu dukiyarsu kuma suka zauna a Madina. Akwai wani mutum mai suna Yani ibn Umayr, Yani ibn Umayr, da kuma Abu Sa'id bin Wahab. Waɗannan guda biyu su sun musulunta, sai aka ƙyale su, aka ce ba komai, su su mallaki dukiyarsu kuma su ci gaba da rayuwa a tsakankanin mutane. Qala Malik, al-Imam Malik ibn Anas rahmatullahi alayhi ya ce, wannan magana ta Malik tana cikin al-Mudawwana ne, Mudawwana ne aka sani ta abin nan ta dan Qasim kuma ta Suhun. Kuma abin da ya faru, ita Mudawwana ba littafin Malik ba ne, ba kamar Muwatta ba ne. Al-Imam Malik bayan rasuwarsa, ɗaliban shi da suka yaɗu a ko'ina a duniya, akwai waɗanda suka fi damuwa da hadisi, riwaya suke, akwai wanda suka fi damuwa da fiqh, fatawan Malik. To da gaske wanda suka damu da fatawan Malik akwai Abdurrahman dan Qasim, mutumin ƙasar Misra. Sannan a Misra da ya ila yau kuma akwai wanda shi kuma ya fi damuwa da riwaya, shine Abdullahi dan Wahab al-Misri, babban malami. Sai zama su biyu suna da takun saka, kuma suna da wani ɗalibi guda ɗaya, ɗalibinsu shine Asad ibn Furat, mutumin Andalus ne, yana koyon karatu. Ya je gun wannan malamin, ya je gun wancan. In ya je gun Malam Abdullahi dan Wahab, sai ya ce mishi, kai a hankali da su ɗan Qasim, ba su san koyi da ilimin Annabi sai dai na Maliku, kai a hankali ba, kai a hankali da su. Ai Maliku ba abin da ya koyar ba kenan. Ya ce idan ya je gun shi ma ɗan Qasim, sai ya ce mishi, kai a hankali da su Abdullahi dan Wahab, sun rena Maliku, so suke ilimin Maliku ya ɓace, mu ne Maliku, mu muke raya ilimin shi. Ya ce duka ya ci moriyar nasihohinsu, sai ya riƙe na Maliku kuma ya riƙe na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na manzo Allah yana sama, na Maliku kuma yana amfani da shi wajen fassara da sauransu. To sai ya zauna a gurin Abdurrahman dan Qasim, ya ta rubuta, ya tambaye shi me ya fatawan Maliku game da kaza, ya faɗa mishi me fatawan Maliku game da kaza, tun daga babukan tsarki har zuwa ƙarshen babukan fiqh. Ya rubuta littafi lafiyayye, ya tafi shi. Da ya tafi da shi a ƙasar Andalus, sai suka roƙe shi su Sahnun, suka ce taimaka musu da littafin nasu kwafi. Sai ce ina, ai babu aro, idan kuna so ku tafi Misira kuma ku je ku koyo shi ku dawo. Shi Asad ibn Furat. To shine sai suka shirya mishi maƙarƙashiya, cikin dare yana bacci aka samu wasu 'yan takife suka je suka sace littafin. Suka zo cikin dare suka rarraba shi falle-falle, suka kwafe shi gaba ɗaya, kafin asuba suka mai da kayan shi. Da kuma suka yi haka, sai shi Suhunun ya taso da littafin ya zo gun Abdurrahman ɗan Qasim, ya ce to mun samu kwafin littafin da ka karanta a karamar kallon, shi ne muka zo gaba mu riwaya. Ba su gaya mushi na sata ba ne. Sai kuma ka ce Maliku ya ce kaza, ya ce ƙwarai kuwa, har sai ya ƙara musu, ku rubuta kaza ma, ku rubuta kaza, wuri kaza ku gyara, ba kaza ba ne. Sai ya zama yanzu wannan ta satar ita ce up to date kuma. Ya ce musu to idan kun je ku kuma Andalus ku bashi shi ma ya updating nashi. Da aka wani ya ce baya so, su bi mai kayan shi to baya so. Da haka sai zama ta Suhunun ɗin ta fi shahara, domin ita ta yaɗu kuma ita ce aka gyara ta daga baya.
Amma dai asalinta ta Allah ya isa ce. Ko mun gani? Malamai suna yin waɗannan ɗan dabaru. Dole ne ya za su ƙyale da littafi? Littafi ana so ka ce ba za ka bayar ba, dole su je su sata su kwafi. Allah shi kyauta. Haka dai suka ta zaman doya da manja, ga su dukansu suna cewa 'yan makarantar Maliku ne. Irin wannan rigingimu da saɓani na tsakanin mutane abu ne na ɗabi'a, ba ka rasa shi. Abinda kullum ake faɗa shi, ya ka iya manejin rigima tsakankaninka da 'yan uwanka ko abokanka ko danginka ko surukanka ko zuriyar gidanku, ya ka iya mu'amalantar abu? Shin ka sa jafa'i da wauta da izgilanci a ciki, ko ka iya mu'amalanta abu gwargwadon abin da bai wuce ɗabi'a ba? Ba ka rasa irin wannan kishi kishi da hasada tsakanin masu sana'a ɗaya, tsakanin matan mutum ɗaya, tsakanin wanda suke gari guda ko wanda suke abin nan. Duk ɗabi'a ce ta ɗan adam. Allah shi kyauta. To a cikin Mudawwana Maliku ya ce khammasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Quraidata wa lam yukhammis Bani Nadir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi takhmisi, ya fitar da 1/5 na ganima Quraiza, amma su Banu Nadir bai fitar da nasu, da annal muslimina lam yurjifu bi khailihim wala rikabihim ala Bani Nadir. Dan musulmai ba su je da nufin yaki ba, a yaki kama aujafu ala Quraiza wa ajlahum ila Khaybar, kamar yadda aka yaki da Quraiza sannan aka fitar da su zuwa Khaybar. Al-Imam Ibn al-Arabi a cikin littafin shi Ahkamul Qur'an yana faɗin cewa musalahan kafirai akan al-ijla an share. Yanzu kafirai suka ce a ba su dama kawai su fita su bar gari ba tare da an gwabza da su, ya ce ba za a yi ba. Haka ya faɗa, ya ce dole sai dai su ba da jizya ko su musulunta ko a yaƙe su, amma babu option na huɗu na cewa to su fita su bar gari. Yace ba a ba su wannan option. Malamai suna ganin mansuhi ne, wallahu a'lam. Malam ya ci gaba da cewa wa fihim Huyayy ibn Akhtab. A cikin waɗannan kafirai akwai Huyayy, mutanen Banu Nadir, akwai Huyayy ibn Akhtab, wato su Banu Nadir waɗanda aka fitar da su kenan, ba Quraiza ba, kuskuren bakina. Kabiru, wanda shine babban su, shine jagoran su. Wa qabada silaha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙwace makamansu, wastaula ala ardihim wa diyarihim wa amwalihim, sannan kuma ya ainihin wato mallake dukiyoyinsu da kuɗaɗensu da gidajensu. A wata riwaya aka ce sai suka dinga abin nan kwashe har hatta wunduna da ƙofofi, haka suka dinga sassaƙe su suna kwashe su, suka dinga sassaƙa wunduna da ƙofofi suna ɗaurawa akan raƙumansu suna tafiya da su. To shine Allah yake cewa yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin fa'tabiru ya ulil absar. Suna rusa gidajensu da hannunsu da kuma da hannun mu'mini. Malamai sun fasara daban-daban. Daga cikin fasarorin cewa me yasa suka rusa gidajen, saboda tsabaragen bakin ciki ne da hasada irin ta Bayahudi, yana ganin in ya fita ya bar gidan nan to musulmi za su mora, kawai sai ya rusa gidan. Wato dai kuma dai an yi asara duka, an fasa, kowa ya rasa. To su kuma sai muminai sai suka taya su don su nuna musu cewa ba ma da buƙatar ma gidajen. Wannan daga cikin fasarar da aka yi. Ko kuma an rusa ne don a samu fili wanda za a yi tsayawa idan yaƙi ya kama. Su kuma suna rusawa ne don su fita ta baya. Akwai fasarori daban-daban da aka yi a kai, wallahu a'lam. A taƙaice dai sun cire abubuwa, kama a ce sun cire fittings na gidajensu sai su bar kangon, kama yanzu sai su cire wunduna da ƙofofi da fitilu da fankoki da AC. Ko mun gane irin wannan abubuwan da suke zaka iya ko da ka sayo gwamnati za a rusa, ba ana zuwa da a ciccire ba, a ɗaya rufin kwano, ka sa cika gwamnati kenan yanzu ai ko inda ka sai da gidan duka, me kuma na zuwa ka cire ƙofa da windo, inda ba gwamnati ta ba da sharaɗi akan haka ba. Sarkin gini, me hukuncin wannan? A yaya ake siye? In gwamnati ce ta sai anguwan nan za a rusa, za a yi wani abu, sai mutane su dawo daga baya kuma su cire windo, su cire ƙofa, su cire fitila, su cire AC, su cire fanka, su cire chandelier, duk su bi su ciccire. Wani ma hata yanzu zai yana ɓaɓɓarewa, yana faffasawa, yana ɓarewa. To in dai gwamnati ta siye duka ka zo ka cira, gaskiya ana ganin akwai shi ba. A gani na fa ban taɓa karanta a ko'ina, tunda dai ai an sai gidan ne. Kaddara inda wani mutum ne ya siya ba gwamnati ba, Zai baka ka cire ƙofa? Idan mai na gwamnati sai ka cire ƙofa? Inda ban san da aka samu wannan dabara ba, wallahu a'lam. Gwamnati kuma tana kallon mutane, tunda tana kallon suke cirewa, hala sai a ce to shikenan, tunda ta yi shiru, a sukutu ridan, hala ana iya samun wannan mafita ko? Wallahu a'lam. Dan inda ba ta yi ba kuma sai ta kawo 'yan sanda da gobur su ta zana mutane, su daddake mutane, su ce a bar wajen. Almuhimmu, suka ciccire waɗannan abubuwa, suka gudu da su, suka tafi da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mallake dukkanin dukiya da makaman da gidajen da sauransu. Fa wajada min as-silahi 50 dir'a, aka samu sulke guda 50, wa 50 baiba, da kuma takubba waɗanda suke guda 50. Idan aka ce biba, biba da wasali ƙasa akan babu, to takubba kenan, to shine jam'i, shi zama biyabun. Idan kuma aka ce baiba da fatha da lim, baiba, to ya zama abin nan, hulan da suke sakawa na sulken kai, migfar, kama ce hulan kwano irin ta sojoji. Da haka takubba ne kamar yadda ya zo a baiba, su ne takubba waɗanda suke abin nan, sorry, biba, bibatan takubba ne, wa salasimi'ati wa arba'ina sayfan. To zai zama baiba ɗin kenan ko migfar, da kuma takubba guda 40, 340. Wa qala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haula'i fi qaumihim bi manzilati bani al-mughira fi Quraish. Kaga waɗannan Banu Nadir a cikin jama'ar su ɗaya suke da Banu al-Mughira a cikin Qurayshawa, wato wajen darajarsu da ƙarfin makamansu. Akwai Banu Mughira a cikin Qurayshawa da suna cikin mutane masu daraja wanda kuma suke da ƙarfin makamai da ƙarfin soja. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta su da waɗancan. Wa kana qissatu fi Rabi'il Awwal sanata 40 min al-hijra. To kaji inda Ibnu Qayyim al-Jawziyya yayi wannan gyaran da muka ishara. Kaga a farko an ce bayan Badar da wata 6. Kaga ka ƙirga bayan wata 6 zai zama Rabiul Awwal shekara ta uku kenan. Amma yanzu kuma sai ya ambaci abin da yake shine daidai, cewa Rabiul Awwal a shekara ta huɗu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahabbai sun yi murna sosai da wannan abu da ya faru, saboda Allah ya raba su da jangon, Allah ya raba ya musu maganin waɗannan matsiyata, waɗannan kafirai. Sahabbai suka yi ta murna, har mawaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ta mashi waƙoƙi na murna da samun nasara. Kamar Hassan ibn Sabit yana waƙa, wata waƙa shahararriya wadda take farawa da faɗin sa: taqa'ada ma'sharu nasaru quraishan wa laysa lahum bi baldatihim nasib. Taqa'ada ma'sharu nasaru Quraish wa laysa lahum bi baldatihim nasib. Haka ya fara waƙa, yana cewa an samu gazawa a gurin wasu taron mutane wanda suke cewa za su taimaki Qurayshawa, amma kuma sun rasa masu taimakon sa a garin su. Su da suke tunanin za su yi taimakon wasu, su sun rasa da zai taimake su. Yace humu utul kitaba fakadzabu, waɗanda aka ba su littafi ɗin nan, a Ahlul kitabi kenan, fakadzabu ko fadayya'uhu, sun ƙaryata ko kuma sun ƙi faɗa, sun ƙi gaskatawa. Fahum umyun an taurati bur, su sun makanta idansu, sun juya mata taura baya. Yace kafartum bil qur'ani laqad laqitum bitadyiqin ladhi wa adan nabi. Kun kafircewa alqur'ani, to kun gamu da kuncin da Allah da ya sauka da alqur'ani ya faɗa cewa za a kullu ladzina kafaru satughlabuna wa tusharuna ila jahannam. Alƙawarin da Allah ya muku na cewa za a yi galaba a kanku, kafartum bil qur'ani, ya ce faqad laqitum bi tadyiqil ladhi wa adal ladhi. Allah mai gargaɗi da ya muku alƙawarin zai kuntata muku, ga yana kun game da abu. Ala ya Sa'ad, Sa'ad bani Mu'adh, fama fa'alat Quraizatu wan nabi. Haka ya ce, ya ke Sa'ad ta cikin kabilar su na abin nan Ansarawa, menene labarin kafirai waɗannan Quraiza da Nadir? Ina labarin su? Ki ƙara bani labari me suke ciki. Yace wa qad qala al-karim Abu Hubab aqimu qaynuqa'a wala tasir. A ƙarshe yake ma Abu Sufyana wani zambo a fakaice, Yake cewa wahana ala surati bani lu'ayyin, wahana ala surati bani lu'ayyin wa harqin bil buwairati mustaqim. Yace banu lu'ayyin su ne Qurayshawa kenan. To as-surat shugabanninsu to su ma su jira lokacin su ya kusa. Wahana ala surati bani lu'ayyin, lokacin da za a je kuma manyan mutanen nan na cikin Qurayshawa lokacin ku ya kusa, ku jira na ku. Kun ga da aka Qurayza, aka yi Banu Nadir da Qainuqa, to ku jira na ku. Yace wa harqin, da ƙona dabiyai da aka yi bil buwairati, a wannan wurin suna anguwa kenan, mustaqim, wanda wuta ta dinga tashi, ku jira na ku. Abu Sufyan ya ji haushin wannan waƙa, har sai da ya waƙa yana ramawa, yana cewa ai in ma gobarar ce sai ta fara cin ku kafin ta ci mutum da ku ne makwabtansu. Yayi ta surutu baya. Kun san za mu zo mu ji a gaba, tunda aka yi Badar, Abu Sufyan yayi wato bakanci, bai ƙara yin wanka ba, bai ƙara shafa mai ba, har sai da aka yi yaƙin Uhud. Yace ba zai saurara ba har sai yaƙin sai ya ci nasara akan mutanen Madina da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya daga cikin dogon waƙar da Hassanu ya yi. Ka'ab dan Malik shi ma radiyallahu anhu shi ma yi waƙa yake cewa laqad muniyat bi adratiha al-hubur kadhaka ad-dahr zu sarfin yadur. Farkon waƙa kenan. Yace haƙiƙa al'amari ya juya, an ɗanɗana wa waɗannan kafirai azaba. Yace dama kuma haka zamani yake, bi sarfin ya kai ya kawo, ya duru yana juyawa, yau gare ka gobe ga abokin gabanka. Ce to Allah ya ba mu nasara a kansu. An ji daɗi sosai saboda maɓarnata ne, makirai ne waɗanda suke suna tsawwala mutane a rayuwa. Dama dai mun ji a baya su ne masu riƙe da tattalin arziki a farkon al'amari. Da haka tun kafin musulunci mutane suna shan wahala a hannunsu. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tsari game da al'ummarsa, sai ba a ci gaba da bar musu harkokin tattalin arziki. To shine ma aka fara samun sauƙi. Yadda ka gani suna yi a yanzu da muke rayuwa, su suke juya tattalin arziki, da haka suke cewa kowane kuɗi ga kimarsa, ga darajarsa, suke cewa ga abin da za a siya, ga abin da ba za a siyar ba, suke determining ƙasa kaza tana cikin yunwa, ƙasa kaza tana cikin abin nan wadata, suke yaɗa cututtuka su sai muku da magani, suke zuga muku yaƙi su sai muku da makamai, suke zuga muku faɗa, sannan su zo za su kawo muku agaji. Duk irin waɗannan shaidancin da ka sani, Yahudawa tun ba yau suke yin shi. Ina fata mun fahimci wannan. Wallahu a'lam. Sai malam ya ce faslun wa amma quraidatu fa kanat ashadda al-yahudi adawatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa aghladahu kufra. Sai kuma Quraiza, waɗanda suna da daga cikin wanda suka fi tsananin gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Banu Quraiza, wa aghladahu kufra, kuma wanda suka fi kowa ɗacin kafirci, kafircin su ya fi na sauran ɗaci. Wa kadhalika jara alaihim ma lam yajri ala ikhwanihim. Dan haka Allah cikin hikimarsa sai zama abin da ya faru da su ya fi tsanani fiye da na sauran. Jaza'an wifaqa ke. Waɗancan ba su kai su kafirci, ba su kai tsananin gaba ba, da haka ba su game da tsanani irin wanda Ƙuraiza suka game da shi. Gwargwadon kafircin su Ƙuraiza mai tsanani, shi sa hukuncin su ya tsanani kamar da za mu zo shi. Wa kana sababu ghazwihim anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma kharaja ila ghazwati al-Khandaq. Sanadiyar yaƙin da aka yi da su shine yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa ga yaƙin Khandaq. Waɗannan yaƙoƙi zai zo ya kwararo mana labarin su a taƙaice da fa'idodin da ke cikin su. Yaƙin Khandaq shine dai wanda ake cewa Ahzab, wato wanda ƙungiyoyin kafirai daban-daban, mutanen Makka, Ghatafan, su Quraiza da sauransu suka haɗa kai, suka ce a zo a haɗu a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da sahabban shi, a yi maganin su, sai kowa ya koma ya ci gaba da abin da yake. Wannan lokacin da manzon Allah ya fita, wal qawmu ma'ahu sulhun, a lokacin tsakanin shi da Quraiza akwai sulhu, babu yaƙi tsakanin shi da su, babu kuma su taimaki abokan gaban shi a kansa. To wannan abin shine abin da suka yi, sai suka shiga cikin wani yaƙi wanda a bisa ƙa'idar sulhun da aka yi da su ya haramta musu su shiga. Waja'a Huyayy ibn Akhtab ila Bani Qurayza fi miyahi. Wancan Huyayy dan Banu Nadir wanda aka Kore shi ya koma Khaibara, ya je ya mamaye Khaibara. Shine ya zo wurinsu, faƙala, sai ce: "Qad ji'tukum bi izzid dahr, na zo muku da abin da zai sa ku samu ɗaukaka a wannan zamani. Ji'tukum bi Quraishi ala sadati, na zo muku da Quraishawa da maganar shugabanninsu, wa Ghatafan ala qadati, da kuma Ghatafan na zo muku da kalma daga gun kwamandojinsu. Kuma Ghatafan nan wasu mutane ne masu tsanani, an san su a yaƙi. Wa antum ahlu shaukati was silah, ku kuma kuke da makamai, kuke da dukiya, kuka iya yaƙi, su kuma za su ba da sojoji a haɗa ƙarfi da ƙarfi. Fa halumma hatta nunajiza Muhammadan wa nafruga lahu, ku zo mu yi fito na fito da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu yi maganin shi. Fa nafruga minhu, ai maganin shi duk a huta. Fa qala lahu ra'isu, shugaban sa a wani lokaci sai ya ce: "Bal jitani wallahi bi dhulli dahr, na rantsa da Allah ka kawo mana kaskanci. Ji'tani bi sihabin qad araqa ma'u, ka zo mana da holoko ne, hadarin da babu ruwa a cikin shi, ruwan shi ya riga ya kare, mara amfani kenan. Fa huwa yar'udu wa yabru, yana dai ƙara, yana cida, yana walƙiya, amma babu ruwa, babu wani amfani. Abin da kawo mana ba alheri ba ne, na sani. Falam yazal Huyayyun yukhadi'uhu wa ya'iduhu wa yumannihi hatta ajabahu. Huyayyu dan Akhtab bai kasa a gwiwa ba, bai karaya ba, ya ci gaba da zayyana mashi wannan fitina, ya ci gaba da nuna mashi amfanin da ke ciki, ya ci gaba da gwada mashi cewa ba matsala, za a samu nasara. Dan dama tsoron shi in ba a samu nasara ba, me zai biyo baya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma zai ɗau mataki a kansa, mai da aka ɗau mataki a kansu. Da aka yi ci gaba da ƙawata mashi, aka ce ya kai wajen mako guda yana cikin diyafarsu, yana zaune a garinsu. Don an zauna majalisi, lacca da zai kawai kenan, a tara waɗannan ya gaya musu, ya nuna musu ga yadda za a yi. Har dai daga ƙarshe suka yarda, sai suka ce amma da sharaɗi an yi dukulan ma'ahu fi hisni. Suka ce to sai dai ka shigo cikin katangar ganuwar anguwanmu, yusibuhu ma asabahu, duk abin da zai same mu in nasara mu ci nasara, ga mu ga idan an ci nasara akan mu, ga mu ga ka shigo da jama'a kanan in ka yarda bisa wannan sharaɗin. Suna tsammanin ba zai yarda ba. Fa fa'ala, ya ce ya yarda, saboda shi kuma ya riga ya gama gamsuwa. Sannan mun ji a baya cewa dama kafiri ne mai tsananin gaba da ƙin musulunci. Ya gamsu da cewa in dai aka haɗa kai da Quraish da Ghatafan, su Quraish suna da dukiya da za su financing yaƙin, Ghatafan kuma suna da mazaje horarru, su kuma Quraiza suna da makamai. Kuma gane sai a haɗu duka kowa, sai a yi a amfana da juna. Wannan ya kawo dabarar yaƙi, wannan ya kawo kuɗi, wannan ya kawo makamai, duka sai a haɗu. Shi kuma shi ne coordinator kenan, mai shiga nan ya shiga can, yana so a haɗa kai. Ya riga ya gama gamsuwa da wannan tunanin cewa za a ci nasara akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kawai sai ya yarda, ya ce ya yarda zai zauna a tare da su a cikin katangunsu, duk abin da ya faru gare su ya faru gare shi. Wa naqadu ahada Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shikenan suka karya wannan alƙawari. Wa azharu sabbahu, suka fara batanci da zagi da cin mutuncin musulunci da cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana can bakin daga, ana can ana ta tona gwalalo din. Zamu zo mu ji yaƙin Khaybar yana daga cikin yaƙoƙi wanda musulmai suka fuskanci wato kunci da barazana, wanda kuma Allah ya bayyana mu'ujizozi da dama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu yunwa, an samu bala'i, an samu tsoro, domin ga taron kafirai nan tari mai yawa, su runduna wajen su 6,000, su kuma musulmai ba su kai 1,000 ba a lokacin waɗanda suke nan. Domin ana cikin zaman lafiya ne, wasu sun tafi kasuwanci, wasu sun tafi yawon fataucinsu, kawai aka wayi gari waɗannan runduna ta kafirai sun zo sun datsa bakin Madina. Don haka dole aka buƙaci zuwa ga yin wannan kariya ta katanga, ba za a fito a yi ido da ido su ba, baya daga cikin maslaha musulmi. To manzo Allah yana can a wannan ana haƙan gwalalan nan, ana ta cin karo da duwatsu, sai labari ya iske shi ai Banu Qurayza sun karya alƙawari, su ma yanzu suna goyon bayan wannan yaƙi, ga su can ma suna ta shirye-shirye za su fito da sojojinsu, za su ƙara waɗannan kafiran ƙarfi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji haka, sai ya aika musu da saƙo, ya ce a je a bincika mashi me suke ciki.
Fa arsala yasta'limu al-amra, ya aika a tambaya, lafiya, na ji abin da na ji gaskiya ne? Fa wajadahum qad naqadu al-ahd, sai aka samu sun riga sun karya alƙawarin. Fa kabbara wa qala abshiru ya ma'ashar muslimin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kabbara ya ce, ya ku musulmai, ina muku bishara da nasara ta kusa. Allah ya sanar shi cewa da zarar sun karya alƙawari to nasara na gaba. Wato me kun ya ƙara karaya kenan, sai ya ƙara azama da ƙara yadda da Allah. Allazina qala lahum nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fa zadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Sai suka ƙara imani. Falamma sarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila Madina. To bayan abubuwan da suka faru wanda za mu zo mu ji a gaba a wajen bayani akan yaƙin Khaibar, har Allah subhanahu wataala ya watsa wannan taro na gayyatsiya, so sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaso makaman shi da jama'a shi suka dawo cikin garin Madina. Lam yakun illa an wada'a silahahu faja'ahu Jibril. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cire hular kwanan shi, ya cire silkensa, ya aje, ya cire takalmin shi na sojoji, kawai sai ga Jibril alaihi salam ya zo shi kuma faqala, Jibril ya ce, a wada'ata silaha, kai ka cire makamanka? Wallahi innal mala'ikata lam tada aslihata. Yace ya rantsi da Allah su tawagarsa ta mala'iku, rundunar mala'iku ba su aje makamansu. Fanhad biman ma'aka ila Bani Qurayza, ka tashi da kai da waɗanda suke tare da kai mu wuce Bani Qurayza, akwai sauran yaƙi, yaƙi bai ƙare. Fa inni sa'irun amamaka uzalzilu bihim husuna, gani nan na tafi sai ka zo, za mu tafi ni da tawagar mala'iku, za mu je mu ainihin wato yi ƙasa-ƙasa da katangunsu da wa aqdhifu fi qulubihim ar-ru'ba, zan je in tsorata su. Fasara Jibril fi mawqihi min al-mala'ika. Jibril ya ci gaba da tafiya, ya ce su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kun zo, shi ya tafi a cikin tawagar shi ta mala'iku. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala atharihi fi mawqibihi min al-muhajirin wal ansar. Manzon Allah shi kuma sallallahu alaihi wasallam yana bayan sayyidina Jibril alaihi salam a cikin tawagar al-muhajirin wal ansar. Haka Bukhari ya fitar da wannan riwaya a cikin asahinsa cikin Kitabul Magazi, da ya ce babu marja'in nabi sallallahu alaihi wasallam min al-ahzab wa makhrajihi ila Bani Qurayza. Ya fitar da shi a wani, ya sake fitar da shi a wani waje a cikin Kitabul Jihad, babu jawazu qatl man naqada al-ahda, babun da ke bayani akan halascin kashe wanda ya karya alƙawari. Bayan Bukhari, Muslim ya fitar da hadisin, haka Imam Ahmad ibn Hanbal ya fitar da shi daga hadisin Aisha radiyallahu anha cewa da ta yi bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya cire makamansa har ma ya yi wanka, sai ga Jibril ya zo yana kwankwasa ƙofa. Aka ta ce sai ta ce har ma mutane sun ga kura da ke tashi na dawakan su mala'iku sun taho a su kwane, suka zo suka kwankwasa manzo Allah sai suka ƙofa cewa lalle lalle ya fito. Manzo Allah ya ce musu ila ayi, ya ce musu ila Bani Qurayza, za mu tafi zuwa ga Bani Qurayza. Aisha take cewa fa kharaja ilayhim, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa gare su. Wannan kisa ce shahararriya, labari ne sananne. Wa qala li ashabihi yawma idin, to a ranar ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbansa, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Qurayza, kada wani a cikin ku ya sake yayi sallar la'asar sai a Bani Qurayza, kamar yadda Bukhari ya fitar daga hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu. Malam ya ce fa badaru ila imtithali amri, nan da nan sahabbai suka yi gaggawa zuwa ga aikata abin da manzon Allah ya ce. Wato kowa ya zo ya aje makamin shi, ya tarar da amarin shi ta yi mishi, ta dumama mishi ruwa, ya shiga ya wanka, wani ya fara cin abinci, wani ya shiga ya fito ma dandali an zauna za a fara fira, wani ya ɗauki Ƙur'anin shi ya fara tilawa, wani ya fara tunanin bari ya je buɗe shi fashi ta kasuwa. Kowa kawai zai koma normal activities ɗin da ya saba yi. Kawai sai suka ji wannan sanarwa, shikenan kawai sai kowa ya naɗa abin da yake. Sahabbai kenan da ma babu wasa. Kowa kawai ya naɗe, suka sake zuwa suka ɗauko makamai. Mai gida na za ku je? Ai za mu koma yaƙi. To Allah ya dawo da ku lafiya. Shikenan shine fa badaru ila imtithali amrihi sallallahu alaihi wasallam wa nahadu min fawri, nan take suka kama hanya. Kuma a lokacin kamar ka ce bayan sallah azhar ko mun gane la'asar ɗin ta fuskanto, la'asar ɗin ta fuskanto, Annabi ya ce kada wanda ya yi sallar la'asar sai a Banu Qurayza. To shikenan ba fa adrakatumul asr fi tariq, Suna cikin tafiya sai la'asar, wato su tafi, manzo Allah yana bayan su, ana cikin tafiya a hanya sai lokacin la'asar din ya riske su, saboda nisan da kuma lokacin ba su tali ba. Idan misali yanzu ɗin nan da muke magana ƙarfe 9:30 ka bar Zaria, kana so misali ka ce kana so ka je garin Sokoto kafin azahar, ba za ka riski garin Sokoto ba, dole azahar za ta yi maka a hanya, saboda nisan wajen kilomita 400 da wani abu. In dai ba kana da rauhanai da suke daga ka ba, dole dole ta maka a hanya, ko ba haka ba, da munin hanya da 'yan sanda da wuraren da ake jin tsoro, kai kuma ba Annabi Sulaiman ba ne, guduwa sharu warwa sharu, da ka dole dole ta riske ka akan hanya. Wataƙila kana shiga garin Gusau sai al'asar ta yi, alal misali, amin, sai azhar ta yi ko. To wannan shi ma in ka je karanta Fathul Bari akwai sabanin riwaya, shin azhar ne ko la'asar? Domin akwai riwaya ta nuna cewa la yusalli yanna ahadukum adh-dhuhra, amma dai sahihiyar riwaya mafi shahara ita ce ta al'asr. To da la'asar ɗin ta musu, faqala ba'dhum, sai wasu suka ce la nusalliha illa fi Bani Quraizah kama amara. Wannan suka ɗauki zahirin lafazin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, suka ce ba za mu sallar la'asar ba sai kafin mu ta taka ƙasar Banu Quraiza yadda annabi ya gaya mana. Waɗannan ba su sallah ba. Fasalluha ba'da isha'in al-akhir, ba su isa Bani Quraiza ba sai lokacin sallar isha ta ƙarshe, kamar kace sai ƙarfe 8:30 ko 9 na dare sannan suka isa can. Sai lokacin suka yi sallar la'asar, suka yi aiki da zahirin lafazin cewa kada wanda ya sallar la'asar sai a Bani Quraiza. Wa qala ba'dhum, wasu kuma suka ce lam yurid minna zalika, ba haka annabi yake nufi ba. Kaga waɗancan zahiriya kenan ko? Waɗannan kuma kamar ka ce fuqaha kenan, suka yi masu fahimta, sai suka ce a'a, ba abin da annabi yake nufi kenan. Wa inna ma arada sur'atal khuruj, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufa ami sauri ne mu fita, abin da yake nufi kenan. Fasalluha fi tariqi, suka zauna suka tsaya suka yi sallah a hanya. An yi maganganu da yawa da yawa akan waɗannan matsalolin a cikin Fathul Bari, a cikin littafin Ibn Battal zaka same su, a littafin Ibn Taymiyyah a wurare mabambanta, Ibn Qayyim a nan wajen, da kuma a littafin shi As-Salatu wa Hukmu Tarikiha, malamai mabambanta, Ibn Hazm a cikin Muhalla, al-Imam Al-Qurtubi Abu al-Abbas a cikin sharhin Muslim, wurare da dama malamai sun ta maganganu wanda za ka ga malamai muhaqqiquna suna karkata zuwa ga cewa wanda suka yi sallah sun fi dacewa da abin da ya dace da usul amma na addini, domin su sun ci moriyar duka abubuwan. Na farko, sallar la'asar sallah ce wanda dama tana da muhimmanci, ita ce salatul wusta, ita ce aka tsoratar da cewa wanda ya bata ta wuce lokacin ta bai yi ba, to fa annama wutar ahlu, kamar yi asara gaba ɗaya iyalan shi. Sannan kuma dama akwai umarni akan yin sallah akan lokacinta, kana alamun da kitabun mawquta. Da haka da suka yi kuma sai suka je suka riski waɗancan nan ba fara yaƙin ba. Da haka ga sun yi sallah akan lokaci kuma sun je garin Banu Qurayza, sun fita sun kama hanya, sallah ta riske su, sun kuma yi. Su kuma waɗancan da ba su yi ba, to su me uzurinsu, in ji malamin haƙiƙai? Saboda ba san rai suka yi ba. Iya fiƙihun da ya bayyana gare su kenan. Da haka ƙarƙashin ƙa'ida ta cewa man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid, suna da lada guda ɗaya, ba za a kama su da laifi ba. Da haka wanda yayi abu, ya hukun, yayi ɗauki wani mataki da iya abin da ya bayyana mashi na ilimi, to bai kuskure ba. Laqad ahsana man intaha ila ma alima, kamar yadda sahabi Ibnu Mas'ud yake faɗi ko wani sa. Ibnu Taymiya a nan ne a cikin littafin shi mai suna Mahabbatu Ahlil Baiti wa Fadluhu, in ba na sunan littafin ba, sunan shi kenan ina jin Huququ Ahlil Baiti wa Mahabbati, littafin ne Ibn Taymiya ƙarami haka, bai wuce shafi 100 ba. Kasan Ibn Taymiya Allah ya mishi wani baiwa, abin da duk ake zargin shi cewa sai ka tarar ya da littafi ma akai. Ana zargin cewa bai san Ahlul Baiti, ya da littafi sukutun da guda, sunan shi kenan Huququ Ahlil Baiti wa Mahabbatuhum, yana nan a cikin Majmu'ur Rasail zaka same shi. Zaka iya browsing ma, zaka iya samun nuska electroniya. To Ibn Taymiya a wannan littafin sai yake cewa annan da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi musu, bai kyaru kowace Ƙungiya daga cikinsu ba. Gashi da ke cewa falam yu'annif wahidatan min al-ta'ifatayn, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai annafa, bai zagi wasu daga cikin su ba. Wanda Bukhari ya fitar da wannan riwaya cikin sifat salatul khawf, babu talib wal matlub rakiban, da kuma Muslim shi ma fitar daga hadisi Abdullah Umar kamar da muka ambata. Sai Ibn Taymiyyah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu aiki ne da sunna alqur'ani wajen ba da uzuri ga wanda ya kuskuren fatwa, har ma kuma a yabe shi, ba za a aibata shi ko a ruruta al'amarin. Saboda haka Allah ya ma annabawansa da Allah ya ce wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qawmi wa kunna li hukmihim shahidin. Sai Allah ya ce fa fahamnaha Sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilma. Kaga Allah ya yabe su, amma kuma waye ya samu dacewa da abin da yake daidai? Shine Sulaiman. Duk da mun san kissar kamar da Allah ya ba da labari, ka faɗa musu ai wadhkur Dawud wa Sulaimana, ka ba su labarin Annabi Dawud da Sulaimana wanda suka yi hukunci game da wata gona wanda wasu dabbobi suka shiga suka yi barna. Da aka zo aka faɗa, Annabi Dawuda wanda shine baban kenan bai fahimci kan matsalar ba, ya yi hukunci. Yana yin hukuncin sai ga ɗan ya shigo, sai ya ce ba haka ya kamata a yi, ga yadda ya kamata a yi. Mai gonan nan ya anshi dabbobin nan har ya cire rabon abin da aka cuce shi na gonar shi, sai dawo musu da dabbobinsu. Sai abin ya bashi sha'awa, shi uban ya ce lalle wannan daidai ne, kuma Allah ya endorse. To shine Allah ya ce wa kunna li hukmihim, maimakon ko da ke akwai riwaya ta kira'a mai hukumi hima, to wannan babu iskali. Amma wa kunna li hukmihim, kaga wa Dawud wa Sulaiman su bi ne, idh yahkumani damirin mutum biyu, idh nafashat fi, sai Allah ya ce kuma wa kunna li hukmihim maimakon hukumihim. Sai wasu malamai suka ce wannan dalili ne akan cewa jam'i na iya farawa daga mutum biyu. A al'allama Zamakhshari a cikin tafsirin sai ya ce abin da ake nufi shine saboda da Sulaiman da Dawud da al-mutakhasiman din duka hukuncin ya shafe su, yanzu jam'i da haka shine ma'anar hukunna li hukmihim, hukuncin da suka yanke ya shafi su, ya shafi waɗanda ake yankewa kansu. Da haka babu iskali, jam'i din ne ya zama jam'i ko. To kaga amma sai Allah ya yabo yake cewa fa fahamna Sulaiman, Sulaimanu ya fahimci abin, Allah ya mishi ilhama. Su duka biyu Allah kuma yake cewa wa ataina wa kullan ataina hukman wa ilma, kowanne mun bashi shugabanci kuma mun bashi ilimi. Kaga Allah ya ma Dawud da shaidar ilimi duk da ya kuskure akan wannan qadiya. To kaga yabo ne, ina fata mun gane. To haka shari'a ta zo da wannan ka'idar game da mutumin da ya faɗi hukunci ya kuskure, to ba a kyararsa. Shi sa Allah sai bai kyare su ba, bai ce musu ku waɗanne irin jahilai ne, yanzu isha ne za ku bari har sai al'asar za ku bari har sai isha, shikenan kun yi ridda misali. Annabi bai ce musu haka ba. Ko kuma ya ce waɗancan wanda kuka yi in ba su ne da gaskiya ba, yanzu na ba da umarnin sannan ku tsaya, ashe ku matattu ne. Manzo Allah bai musu wannan raddin ba, duk sai ya karɓe su. To shine Ibn al-Qayyim yake cewa wa ikhtalafa al-fuqaha ayyuhuma kana aswab. Malamai suka yi saɓani, malamai fiqh sun yi saɓani wa yafi gaskiya, wa yafi dacewa da gaskiya a bisa mazhabin wanda suke ganin sabanin wancan da muka ji a baya, wanda suka ce kullu mujtahidin musibun. To mazhabin muhaqqiqai cikin malaman usul fiqh shine a'a, idan aka yi ijtihadi mutum ɗaya ne ke da daidai, kamar yadda Malik yake faɗa cewa ra'ayi guda biyu wanda suke saba wa juna a cikin kuma dukkaninsu daidai ba zai yi ba, ɗaya ne daidai ɗaya ba daidai ba, amma ya rage ya za a tantance wanne ne daidai. Shi da haka malamai suke saɓani akan wanne ne yafi dacewa da gaskiya. Fa qala qa'ifa, wasu malamai a ciki suka ce allazina akharuha humul musibuna, wanda suka jinkirta suka yi ta bayan isha ɗin nan su suka dace. Walau kunna ma'ahum, suka ce da muna tare da su la akharna kama akharu. In ji malamai suka ce mu ma da sai mun jinkirta irin yadda suka jinkirta. Wala ma sallaina illa fi Bani Quraiza imtisalan li amri, da ba za mu yi sallah kuma sai a Bani Quraiza dan mu kwatanta umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tarkan lit-ta'wil al-mukhalif lil-zahir, kuma dan mu yi watsi da tawili wanda ya saba wa zahiri. Wannan magana zahirin ma'anarta magana Ibnu Hazm ce a cikin littafin Jawami'us Sira.
Domin ga abin da ya faɗa da lafazinsa, yake cewa: wa alima Allah ta'ala law annana law kunna hunaka ma sallaina al-asr fi dhalika al-yawm illa fi quraidata walau ba'da ayyam. Rigiji gaba haka ya ce, ya ce Allah ya sani Musa ibn Hazm, inda muna cikin wannan tawagar ba za mu sallar la'asar ba sai mun kai Banu Qurayza, ko da za ta yi kwanaki ana mana bashi. Haka yi ba. To za ka iya cewa wannan maganar ita ce Ibnu Qayyim al-Jawziya yake ishara a nan, sai ya juya ta da nashi larabcin, bai faɗi ta da harafi ba, kuma ya ce wasu wasu. Al-Imamu Ibnu Hazm an dai san shi yadda yake, babu shakin akan lafazi, no shakin ne shi, in dai lafazi ya ce kaza to shi ke da haka za ka wannan ta dace da irin ɗabi'arsa da irin fatawarsa. Ya ce wallahi inda suna cikin wannan tawagar, su Allah ya sani ba za su sanar la'asar wani sun je Banu Qurayza, ko da ko za su yi kwanaki a hanya, saboda annabi ne ya ce kar a yi sai an je Banu Qurayza, khalas, kawai sai an je. Wannan zahiriya ce jama'a, wanda kuma malamai muhaqqiqai ba su yarda da ita ba. Wallahu ta'ala. To gashi karatu ya ɗauko sabon mas'ala, Ibnu Qayyim al-Jawziya zai dan sauke mana lamba a nan kankanwa, amma kuma lokaci yayi halinsa, da haka za mu saurara sai Allah ya kai mu gobe, sai mu ji ci gaban wannan tattaunawa wadda Ibnu Qayyim al-Jawziya zai takaita mana ita kafin ya kuma bayani akan tarihin yaƙin Banu Qurayza din. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu saurara a nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.